وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Attanin 12 ko 13 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1439, wanda ya daidai da 28 ga watan Mai, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2018. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke cikin unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja. Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya mana jagora a cikin karatunmu. Ci gaba da tafsirin Suratul Baqara, muna cikin tafsirin aya ta 136 a cikin wannan surar, wadda Allah Maɗaukakin Sarki yake karantar da mu imani, yake karantar da mu yadda za mu baiwa Banu Isra'ila amsa, Yahudu da Nasara, a duk lokacin da suka tallata muna ɓata, suka ce muna kunu hudan au nasara tahtadu. To ga amsar da za mu ba su. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ƙulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya nabiyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Kun ga yana daga ciki jimlar ƙarshe wadda muka kammala tafsirinta, la nufarriqu baina ahadin minhum, cewa ba mu bambantawa tsakanin ɗaya daga cikin manzannin. Dukkanin manzannin namu ne, mun yi imani da su, mun gaskata cewa daga saƙon da suka zo da shi daga wurin Allah yake. Babu wanda ya zo da ƙirƙiran ƙarya daga ainihin karan kai ne, duk karantar wasu daga wurin Allah take. To sai dai littattafan nasu an caccanja wasu abubuwa ciki, an ƙaƙaro wasu abubuwa an sa, an kuma cire wasu. An gane? Sa'an nan ba za mu yi aiki da kowane littafi ba daga cikin littattafansu in ba Alƙur'ani mai girma ba. An fahimta? Wa nahanu lahu muslimun, kuma mu ga Allah masu miƙa wuya ne, ai munqaduna, wato masu jayuwa ne zuwa ga Allah. Ba mu da ja, duk abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce mu aikata za mu aikata. Wanda ƙarƙashin la nufarriqu baina ahadin minhum muka yi bayanin Annabi Yunus alaihi salatu wassalam ko? Wanda muka yi cikakkiyar ƙissa game da shi.
Muka ambaci cewa cikin ladubban wa'azi ko kuma rukunai na karantarwa guda biyar, ya riƙi huɗu, bai aiki da ɗaya ba. Sakamakon haka Allah Maɗaukakin Sarki ya ainihin gwada mishi misali. Allah ya kawo mishi ƙaddara ta faɗawa cikin cikin kifi, ya zauna gwargwadon lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya so. To kun ga ba wa'azi fa abba yi ba ko? Cikin ladubban nan na wa'azi guda biyar, cikinsu ne ya bar guda, Allah ya mishi haka. To ina ga al'umma da ta bar wa'azi ga baki ɗaya? Don haka wajibi ne ga kowace al'umma ta tsayu ta yi ta wa'azi. An fahimci wannan? Don shi ne Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa waltakun minkum umma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك من الصالحين.
Anya wa ula'ika humus salihin ne wa ula'ika humul muflihun dai ko? Allah Maɗaukakin Sarki ya ce waltakun minkum ummatun, wata al'umma ta zamo a cikinku. Wannan horo ne daga wurin Allah. Waltakun minkum ummatun, wata al'umma ta zamo daga cikinku. Ya amuruna bil ma'arufi wa yanhauna anil munkar, wanda aiki wannan al'ummar shine suna horo da aiki na gari, sa'annan suna hani daga mugun aiki ko? Kaga wa'azi kenan. Ashe dole ne a cikin al'umma a samu masu wa'azi, dole ne. Waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhairi, ko ba haka yake ba? Suna kiran mutane zuwa ga alkhairi. Ya amuruna bil ma'arufi, suna horo da aiki nagari, wayan hauna anil munkar, suna kuma hani ga mugun aiki. Kaga anan Allah na nuna mana wajabci, dole ne a samu. Idan al'umma ta zauna ba a wa'azi a cikin ta, to wannan al'ummar al'umma ce wadda ta saba ma Allah, kuma Allah zai kama ta tun a nan duniya. Annabi Yunus ba wa'azi abba yi ba, a ƙa'ida ɗaya ce cikin ƙa'idodi biyar na wa'azi bai cika ba, Allah ya kama shi ya jefa shi cikin cikin kifi. Ina ga al'umma ga baki ɗaya a ce ba a wa'azi? Hasali ma a suratul Tauba Allah ya suranta rashin yin wa'azi a matsayin sura ta munafukai. Al'ummar da duk ba a wa'azi cikin ta, to wannan al'umma al'umma ce munafuka. Allah madaukakin sarki ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'din.
والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم.
Allah maɗaukakin sarki ya ce wal mu'minuna, kuma mu'minai maza, wal mu'minatu, da mu'minai mata, ba'dhum awliya'u ba'din, ɓangaren su majibinci ne ga ɓangare ko? Zaka ga mu'minai maza suna son mu'minai mata, mu'minai mata suna son mu'minai maza ko? Wanda fasikai maza suna son fasikai mata, fasikai mata suna son fasikai maza ko? Ba ku ga waɗanda suke son 'yan fim ba? Ko ba ku gansu ba?
Sai ka tarar da duk macen da ta ga cewa wasu 'yan fim suke burge ta, suke ba ta sha'awa, to tana da alama ta fasikanci a cikinta. Amma duk macen da ta ga cewa mai goya Sahihul Bukhari bisa keke ne shi yake burge ta, to ga alama akwai alama ta imani cikin zuciyarta. Ta ga cewa wanda ya haddace Alƙur'ani shi ya fi cancanta ya zama uban 'ya'yanta, to wannan matan tana da alamar imani. Kun ga irin waɗannan sun yi ƙaramci ko? Sun yi ƙaramci matuƙa. Lokacin da muka tashi neman ma Sheikh Abdulqayyum mata, babu ƙauyen da ba mu shiga ba. Duk inda muka shiga sai a nuna mana ai daga 'yan ƙwallo sai 'yan fim su ake sha'awa. Mu ce masu daga cikin falaloli ne yana da Alƙur'ani ga kai ga baki ɗaya. Amma kuma abin sai ya buwaya. Don haka masu addini sai ku yi ta haƙuri. Kada wannan ya sa ku ja baya, ku yi ta hadda Sahihul Bukhari, ku yi ta hadda Sahihu Muslim. Allah maɗaukakin sarki zai kawo muku muminai mata waɗanda ke son ku alhalin kuna hadda Sahihul Bukhari ɗin. Sannan yana daga cikin siffofinsu ya amuru na bil ma'arufi wa yanhauna anil munkar, suna hani, suna horo daga aiki nagari, sa'annan suna hani daga mugun aiki. Duk inda mumini na ƙwarai yake, za ka same shi ƙoƙari yake ya ga cewa ya yi horo da aiki nagari, sa'annan ya yi hani daga mugun aiki. Haka ma mumina, in mata tsinci kanta a gidan buki, za ta yi musu wa'azi su daina raye-raye, su daina wannan karin da suke na kuɗi, su daina su sa hijabbansu, su daina ayyuka na jahiliya. Maimakin wannan ma me yasa ba za su ɗauki alƙur'anin su kowace su ta zauna gefe ta riƙa karantawa ba? Ko kuma a samu wata mai wa'azi wadda za ta miƙewa tsakiyar su ta yi musu wa'azi ta tunatar da su Allah. To haka muminai maza suke, haka muminai mata suke. Wa yuqimuna salata, kuma suna tsayar da sallah, wa yu'tuna zakata, suna bayar da zakka, wa yuti'una Allah ko? Sa'annan su nema Allah da'a. Wagga siffa ce ta muminai Allah ke basuwa. To a takaicen takaitawa cikin dai sura sai Allah ya ce almunafiquna wal munafiqatu.
المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم نسوا الله فنسيهم إن المنافقين هم الفاسقون.
Allah madaukakin sarki ya ce almunafiquna wal munafiqat, munafukai maza da ko munafukai mata, ba'dhum min ba'din, ɓangaren su daga ɓangare yake, bi ma'ana ɓangaren su masoyan ɓangare ne. Duk inda munafuki yake zaka ga munafuka tana son shi, duk inda munafuka take zaka ga munafuki yana son ta. Ya'muruna bil munkari, suna horo da mummuna aiki, wayan hauna anil ma'arufi, suna hani daga kyakkyawan aiki. Suna jibintar juna, suna taimaka ma juna wajen wannan mummuna aikin. Inda duk mummuna aiki yake su ne kan gaba. In an tashi buki su suke cewa a je a gayyato wani shahararren makiɗi ko? A je a yi ta cashewa wa shu'ara'u yattabi'uhumul gawun. Alhali ku makiɗa mawaƙa halaka kuke biyar su ko? Don haka sai su ce a je a yi ta gwangwajewa a cashi. Suke kama hotel inda za a je a shiga a yi biki. Wani buki idan ka ga abin da ake aikatawa za ka ce waɗannan ba su taɓa shaƙar ƙamshi imani ba. Nan kuɗiyan musulmi ne. Hasali ma hausar da kake yi ita suke yi. Abin da kake bugun gaba da shi da alfahari da shi na nasaba da shi suke yi. Kuma musulunci suke bugun gaba da shi. Idan an tambaye su za su ce musulmi ne.
Kai mai sunanka? Sai ce sunan shi Muhammad. Kai mai sunanka? Ce sunan shi Abubakar. Kai mai sunanka? Sunan shi Aliyu. Kefa ta ce sunanta Aisha, kefa ta ce sunanta Maryam, kefa ta ce sunanta Hafsa, kefa. Amma ka ga yadda suke ayyuka na batsa da lalaci. Wani bikin idan aka shiga cikin hotel ma ba a farawa sai 12 dare. Yarinya ba ta gidan ubanta 12 dare, tana hotel tare da wasu ƙatti, ana ta kiɗe-kiɗe, ana waƙe-waƙe. Idan an gama, akwai ɗakuna cikin hotel ɗin, an kakkama, an ba su magunguna da giya sun sha sun bugu, sai a je a yi ta lalaci da su. Abin nan sai ka aza ƙila birnin Andalus ake magana, ko kuma ana magana ne ƙila a birnin Roma ko mene. A'a, kai, birnin Sokoto ake magana ma. Abin da ake yi kenan. An ƙirƙiro bukukuwa daban-daban. Akwai ƙauyawas Day ko? Akwai Mother's Night, akwai menene. Wani biki ne ake yi, ango ya zaƙe yana ta rawa tare da uwa amarya. Rawa ɗaya suke, ashe amaryar na can gefe ta kishi ya kama ta. An gama aka ce ta taso taimaka, ta ce ta ga mu ya samu wata mata ai. Ka dibi rashin kunya da uwar amarya ake yi, uwar amarya da ango wai suna rawa, shi kuma dattijon ya taso da hurhura tai ya kama rawa tare da amaryar da abokan amarya, suna wani gwacine-gwacine haka. Abin akwai ciyo. To munafukai maza da munafukai mata, ba'aduhum min ba'adin, ɓangaren su daga ɓangare yake. Ya amuruna bil munkar, suna horo da mugun aiki, wayan hauna anil ma'arufi, suna hani daga kyakkyawan aiki. Wa yaqbiduna aydiyahum, sa'annan suna jimƙe hannayensu. Duk lokacin da ciyarwa ta zo ga aiki na gari, to za su jimƙe hannunsu. A ce a ciyar da dukiya fi sabilillah, sai aka sun jimƙe hannu. Janareton masallaci ya lalace, jama'a a ciyar, sai aka suna jimƙe hannu. Spiku akwai wadda ta lalace ba ta kai sauti inda ya kamata, sai aka suna jimƙe hannu ko? Alama ta munafuci kenan. Wani wurin Allah ya ce wa yamna'unal ma'un, suna hana taimako. Su ba su yi ko ba su bari a yi. Haka suke, ba yin kawai ni ba su yi ba ko ba su bari a yi. Nasullaha, sun manta da Allah cikin rayuwarsu. Babu Allah cikin rayuwarsu kwata-kwata. Fa nasiyahum, shi kuma Allah ya manta da su. Akwai ranar ƙin dillanci, ranar tashin kiyama, ran da Allah zai gwada musu cewa su ba kowa bane. Innal munafiqina humul fasiqun. Allah ya ce lalle munafukai su ne fasikai. Duk inda ka ga munafiki fasiki ne. Don haka al'ummar da ba a wa'azi cikinta, kun ga yadda Allah ya suranta ta ko? Don shi ne wani hadisi da Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, Imamu Ahmad, ya zo da shi a littafin shi na Al-Musnad, hadisi na 22,212. Haka ma a Sunan Tirmizi, ko kuma ce Aljami na Imamu Tirmizi, hadisi na 2095. Yana a Sahihul Jami, hadisi na 770. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la ta'amuranna bil ma'rufi, lalle ne sai kun yi horo da aiki na gari, wala tanhawunna anil munkar, kuma sai kun yi hani game da mugun aiki. Aw la yushakanna Allah, ko kuma ya kusa ga Allah, aw la yushikanna Allah, ko kuma ya kusa ga Allah, an yab'asa alaikum iqaban min indihi, ya sako muku uquba ta daga gari shi, ya jarabce ku da yunwa, ya jarabce ku da rashin lafiyoyi, asibitoci su cika, ya jarabce ku da rashin kwanciyar hankali, yau kidnapping, gobe sata, jibi yan zaune gari banza, kullum cikin tashin hankali ake. Summa Latad'unnahu, sa'annan ku dawo ku ta roƙo Allah, kuna faɗin, ya Allah, ɗauke mana musiba, Allah ka kawo mana kwanciyar hankali a cikin ƙasashenmu, Allah ka wadatar da mu. Fala yastajiba lakum, ya zamanto Allah bai karɓawa gare ku. Ku ta roƙo amma Allah bai karɓawa. Hadisi ne hasan. Don haka dole ne al'umma a yi wa'azi a cikinta ko? Idan ba a wa'azi a cikin al'umma, to al'umma ta lalace. An fahimci wannan? Sannan dole ne in an tashi wa'azin a cika ƙa'idodi na wa'azi. Kowane mai wa'azi ya dibi ƙa'idodin nan na wa'azi ya tabbatar da ya cika su. Sannan al'umma ga baki ɗaya mu kasance masu miƙa wuya zuwa ga Allah. Idan an ce ƙala Allahu, mu ce sami'na wa ata'na. Idan an ce ƙala Rasulullahi, mu ce sami'na wa ata'na. Dole al'umma ta kasance haka. Daga nan sai Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa fa in amanu.
فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا، فإن تولوا فإنما هم في شقاق، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa in amanu bi misli ma amantum bihi. Idan Yahudawa da Nasara suka yi imani bi misli ma amantum bihi, da kwatankwacin abin da kuka yi imani da shi, faqad ihtadaw, to tabbas sun shirya. Malamai suka ce wannan bi misli dole ya kasance akwai ziyada a ciki, abinda aka yi ziyada shi iraban ba ainihin ga ma'ana ba. Suka ce in ma dai kasance mislu ɗin nan shine za'idi, sai zamanto fa in amanu bima amantum bihi, idan suka yi imani da abin da kuka yi imani da shi, faqad ihtadaw, sun shirya. Sai ya kasance mislu ta zamo za'ida a iraban la ma'ana ko? Wasu malamai suka ce a'a, ba'un ce azza'ida a nan domin ita ce harafi. Suka ce abinda ake nufi fa in amanu misla ma amantum, ai misla imanikum, idan suka yi imani kwatankwacin imaninku, sai zamanto idan Yahudawa da Nasara suka yi imani kwatankwacin imanin Annabi da sahabban shi, faqad ihtadaw, sun shirya. An gane? Malamai suka ce wa ziyadatu i'rabiyya wa laysat ma'anawiyya, li'annahu laysa fil qur'ani ma huwa za'idun ma'ana, wal ma'ruf anna al asma'a la tuzadu, wa amma ziyadatu fil hurufi fa kathira, li'anna al isma kalimatun ja'at li ma'ana fi nafsiha, wal harfu kalimatun ja'at li ma'ana fi ghairiha. Malamai suka rinjayar da cewa ba'un ta kasance za'ida a nan domin harafi ce. Ziyada ta harafi a cikin ƙur'ani tana da yawa, amma babu inda aka yi ziyada ta suna. Sai dai ziyadar dukkaninta gabaki ɗayanta ta kasance i'raban la ma'ana, domin cikin Alƙur'ani babu abin da bai da ma'ana. To sai zaman take nan ma'ana, idan kuka yi imani ya ku Yahudu, to ba Yahudawa kaɗai ba, idan duniya ta yi imani misla imanikum, iri imaninku ya ku sahabban Annabi Muhammad, to faqad ihtadaw, sun shirya. Ashe sahabbai kenan menene? Masu imani ne. Kuma duk wanda ya imani irin nasu bi nassil Qur'ani ya shirya ko? To kaga wannan yana zama raddi ga waɗanda suke ganin cewa sahabbai ba su da kirki. Gashi Allah Maɗaukakin sarki yana tabbatar musu da imani. Ko ba a nan kaɗai Allah Maɗaukakin sarki ke tabbatar musu da imani ba, a gurare da dama cikin Alƙur'ani Allah ya tabbatar da muminai ne, imaninsu na gaskiya ne. Allah Maɗaukakin sarki ke cewa laqad radiyallahu anil mu'minina.
لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا.
Wani gurin Allah maɗaukakin sarki ke cewa lakinin rasulu wallazina amanu ma'ahu.
لكن الرسول والذين آمنوا معه جاهدوا بأموالهم وأنفسهم وأولئك لهم الخيرات وأولئك هم المفلحون.
A wani gurin kuma Allah maɗaukakin sarki yake ƙara tabbatar da imani, ya ce ula'ika humul mu'minuna haqqa.
أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم.
Mu duba mu ga Allah ya ce ula'ika humul mu'minuna haqqa. Waɗancan sahabban su ne muminai, kuma ko muminai na gaskiya, tataccin muminai. Mu kalla mu gani, Allah maɗaukakin sarki na tabbatar da imaninsu. Ashe duk wanda ke ƙoƙari ya kora imaninsu, me yake ƙoƙarin ya yi? Yana ƙoƙari ya ƙaryatar da ayoyin Ƙur'ani ne ko? To balle wanda yake zagin su, yana ganin ba su cancanci komai ba face zagi. Imamu Muslim ya zo da hadisi a littafin shi na Sahih, hadisi na 2541. Abu Dawud a littafin shi na Sunan, hadisi na 4658. Imamu Tirmizi a littafin shi na Aljami, hadisi na 3861, daga Abu Sa'id Al-Khudri, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Shi kuma ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la tasubbu ashabi, kada ku zagi sahabbaina. Annabi ya yi hani ga zagin sahabbai ko? Falau anna ahadakum anfaqa misla uhudin zahaban, da ɗayanku zai ciyar da gwargwadon dutsen Uhudu na zinari. Idan baka taɓa ganin dutsen Uhudu ba, to a cikin ƙasarku sai ka samu dutse mafi girma, ko a cikin yankinku. Misali mu a nan ɓangaren sai mu ce kamar dutsen Kwatarkwashi ko? To ka dibi girman dutsen Kwatarkwashi na zinari. Guda ɗayanku zai ciyar da zinari ya kai yawan haka, ma balaga mudda ahadihim wala nasifahu, to bai kai mudun ɗayansa, bai kai ko da kai ga rabin mudu ba. Ɗayansu ya ciyar da mudun dabino, ladar da zai samu ta fi ka ciyar da girman Uhudu na zinari. To ka kalla ka gani, tare da cewa kuma sun fi ka aiki alkhairin, ko da za a ba ku lada yawa guda guda ga duk aikin da kuka yi, ya za a daidaita yawan ladar da aka baka da tasu, to sun fi ka aiki na alkhairi. Domin ko dare da rana cikin bautar Allah suke. Muku a yau dare da rana cikin saba ma Allah muke. Ka kalli yadda suke bauta ma Allah dare da rana, ka je ka dibi tarihin sahabban. Wani bature ne ke cewa in ka karance su, ka bibiyi rayuwarsu, sai ka aza cewa ba ma mutane ba ne, kamar wasu aljanu haka suke, domin aiki suke aikatawa wanda ya wuce ɗan adam ya aikata iri ne. Imaninsu ya kai duk inda imani ke kai. Dan shi na Allah ya ce ula'ika humul mu'minuna haqqa, su ne muminai na gaskiya. Imaninsu imani ne na gaskiya. Dan shi ya ce fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Da duniya za ta taru ta yi irin imanin kutu da ta shiri, da duniya ta shirya ga baki ɗaya. Don haka kwai imani iri imanin su Abubakar As-Siddiq akbar, wallahi ya shirya.
Amma wa in tawallau, idan suka juya baya fa, suka ce ba za su yi iri imaninku ba, suka ce sahabbai ba su cancanci komai ba face zagi, to fa inna ma hum fi shiqaq. Abin sani kawai za su ƙare ne a cikin saɓani, a shiqaq al-munazi'a wal mukhalafa wa ta'addi. Za su ƙare ne cikin munaza'a, cikin jayayya da saɓani da faɗa da juna, a nan ne za su ƙare. Rafida da suka ce sahabbai za su zama zagi, sai da suka kasu kashi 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 kashi, har aka samu daga cikinsu akwai wanda ake kira ƙaramida, waɗanda aka yi amfani da su aka yi ta'addancin da yana cikin tarihin kisan ɗan adam da aka yi a duniya, domin an kashe sama ga mutum miliyan 30 ta ƙarƙashinsu. Wanda ya san tarihi na musulunci, har tarihin Turawa sun kawo wannan, nan gaba kaɗan za mu zo gare shi, irin yadda aka kashe mutane. Sannan da irin imanin da suke da shi na cewa duk da Annabi sallallahu alaihi wasallam ma sai ya shiga wuta. Wanda ke ganin Annabi ma sai ya shiga wuta, ai kun ga komai ya ƙare. Idan Annabi sai ya shiga wuta, wa zai rage bai shiga wutar ba kenan? Allah bai halicci wani ɗan adam ba wanda yake so kamar yadda yake so Annabi Muhammad ba. Bai halicci wani mala'iki wanda yake so kamar yadda yake so Annabi ba. Babu wata halitta da Allah ya halitta wadda ta kai daraja da girma a gurin Allah girma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To sun ce duk da shi sai ya shiga wutar. Malaman musulunci sun lissafa sun ce duka kafirai ne, irin su Imamu Malik yana cikin ashi'atuhum ahlus sunna ma wani taɓargaza da suke ta yi. Imamu Malik su Imamu Shafi'i tsoffin makwaɗaita ne, azzalumai mai kaji yanda ake suranta su, azzalumai makwaɗaita masu neman shiga ga sarakuna waɗanda suka sayar da lahirarsu domin duniya. Ana ba su kuɗi suna ƙirƙiro ƙarya. Da ubangidan Imamu Malik suka ce shine Abdullahi ɗan Umar, wanda ya zauna bai da aiki sai ƙirƙirar ƙarya yana jingina ga Annabi, maƙiya ahlul baiti. A haka suka suranta irin su Abdullahi bin Umar Annasik, mutasahuli shi kuma Abdullahi ɗan Abbas, shi kuma mai rafkana shine Abdullahi bin Mas'ud. Wayannan abadila ɗin duka kun ga yadda suke so su yi musu ɗai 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 ɗai, su tarwatsa su, su nuna su ba kowa bane. Abubakar As-Siddiqul Akbar aka ce shi bai ko taɓa shaƙin sunna ba, bai ko sa abin da ake kira sunna ba, ba wanda ya kai shi faɗa da sunna a duniya. Umar Al-Faruq aka ce mai zuciya, mai mummunan zuciya, mai kaushin hali, mugu, azalimi, aka suranta shi. Aka ɗauki Uthmanu bin Affan ana wowota shi, wai ire-iren waɗannan ne su Dalhatu ibn Ubaidillah su ne ke batu wai Allah ya sa su aljanna. Ana wowota su. Mun yi karatu a rayuwar sahabbai ko mu kira shi kariyar sahabbai, kaset 16 ne a cikin wannan masallacin muka yi su insha Allah, wanda ciki mun yi bayani akan dukkanin waɗannan abubuwan. Sa'an aka farma mata Annabi da dangi Annabi ma ba a raga musu ba, su ma aka far musu aka yi ta suka. Yana daga cikin tafsirinsu wani abin mai ban mamaki, tafsirin innal ladzina ja'u bil ifki usbatun minkum, ko waɗannan da suka zo da kiran ƙarya jama'a ne daga cikinku, bi ma'ana waɗanda suka yi ma Aisha kiran ƙarya suka ce ta yi zina ko Allah ya wanke ta a cikin Alkur'ani. Sai suka ce ai wannan ba gaskiya ba ne, yadda ƙissa take, yadda labarin yake, an juya shi ne. Asalin magana shi ne ɗanɗan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ake kira Ibrahim ya yi wafati, wanda mun san Ibrahim ko?
Gashi lokaci annabi yana son ya samu ‘ya'ya, ‘ya'yan shi baki ɗaya tafiya suke yi, wafati suke yi, guda kawai ta rage, ita ce Fatima. Allah ya ƙara mata yadda. To sai gashi Mariya Alƙibɗiya cikin bayin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta haifan ma annabi ɗa wanda ya sanya mishi sunan Khalilur Rahman Ibrahim. Yana ganin yanzu ga ɗiya mace ga ɗa namiji ko? Annabi na son Ibrahim. Kwatsam wata rana aka waye gari sai aka ce mishi ga yaron nan nan fa Allah maɗaukakin sarki ya karɓi abin shi. Har annabi ya zo ya ɗauki Ibrahim ya rungume shi ko? Yana faɗin, ya Ibrahim, mun yi baƙin ciki kan mutuwarka, amma ba mu faɗin komai face abin da Allah ya yarda da shi. Har annabi sallallahu alaihi wasallam yake tabbatarwa, kamar yadda Anas bin Malik yake faɗa, yana cikin Sahihul Bukhari, cewa abin da yasa Ibrahim ya yi wafati bai girma ba, saboda babu wani annabi bayan annabi. Shi ko Allah ya alƙawali in Ibrahim ya girma zai zama annabi. To tunda babu annabi bayan annabi sallallahu alaihi wasallam, to ba za a bari ya girma ba kenan ko? Sai Allah ya karɓi ran shi tun yana ƙarami. To shi na sai suka ɗauko wannan ƙissar sai suka haɗa da wata ƙissa makzuba. Suka ce lokacin da Ibrahim ya wafati, annabi ya shiga cikin damuwa. Ran nan ya shigo ɗakin Ummul Mu'minin Aisha yana cikin damuwa, sai Aisha ta gane shi. Ta ce, me kake damuwa kuma? Wai wancan yaron dan ya mutu? To ka sani ma yaron ba ko ɗan ɗanka ba ne, ɗan ɗan wani baƙar fata ne, wani bawa. Sai annabi ya ce, eh, ɗan ɗan ashe wane wannan bawan shine yake tare da Mariya Ƙibɗiya. Sai ce maza maza ina Ali yake? Ali ya ce gani. Ya ce ɗauki takobi, ya ce je ka sare kan bawan nan ka zo min da kai ne, ya cuce ni cikin iyalina. Sai Ali ya kama hanya. Ali bai zarce ko ina ba sai lambu inda wannan mutumin ke aiki. Yana isuwa tun da nesa mutumin sai ya hango Ali riƙe da takobi, kuma Ali na huci. Sai ya jawo lambu ya rufe. Ali ya zo ya ƙwanƙwasa, ya ce wane ne? Ya ce Ali ne. Ali ya ce buɗe me? Ya ce ba zan buɗe ba. Sai Ali ya taka ya haura katanga ya faɗa. Wannan bawan na ganin haka sai ya ruga da gudu, sai Ali ya bi shi. Ya ci gudu a cikin lambun, ya ga cewa dai Ali ya kusanci mishi. To gwanin icce na sai ya tsul sai ya haye bisa iccen dabino. Yana hayewa sai Ali ya bi shi bisa icce. Suka yi ta tafiya bisa iccen dabino har suka kai ƙarshe. Ya diba ya ga cewa to yanzu dai ya kai ƙarshen icce, ga kuma Ali nan zuwa. Idan Ali ya ci mai zai sare shi, sai tuma sai ya faɗi ƙasa. Yana faɗuwa sai ya faɗi zaune. Yana faɗuwa zaune sai wandon shi ya yage. Ali na diba sai Ali ya ga ashe wannan mutumin ma bai ko da al'aurar da ke ga namiji. To ya za a yi kenan har ya sadu da Mariya Alƙibɗiya ta haifi ɗan ɗa? Sai Ali ya shiga cikin kokonto, sai ya sauko, sai ya juya kawai ya wuce. Ya iske annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Rasulallahi, shaidan kabban horo in riƙa bincikawa ko kuma in zartar? Wasu annabi ya ce mishi ka riƙa bincikawa. Sai ce to bawan Allah nan da aka wa wannan ƙazafin, kaji kaji fa ya faɗo bisa icce gashi zaune, wandon shi ya yage bai da al'auran namiji, bai da ko al'auran namiji. Sai annabi ya ce godiya ta tabbata ga Allah wanda ya kawar da ƙazamta daga iyalan gidan annabi Muhammad. Sai mala'ika Jibril ya sauko da aya, innal ladzina ja'u bil ifki, waɗannan da sun ka zo da kiran ƙarya, usbatun minkum. To Aisha sun kai Aisha ta zo da kiran ƙaryar, ana ce mata allazi, balle har ta zama allazina. Sannan ja'u, ja'u, ai sai dai a ce ja'at ko?
Ya ce allati ja'at, ta an ga ce allazina ja'u bil ifki, an ga ce usbatun jama'a, ita Aisha ƙwara ɗaya ita a jama'a, usbatun minkum, har zuwa ƙarshen ayar. Kaga abin ya saba ma larabcin ayar, gundaren ayar ma bai tafi tare da wannan tarihin ba ko? Suka ce don haka kuna cewa ayar ta sauka ne ta yi kariya Aisha, a'a ma ayar ta sauka ne ta yi suka ga Aisha. Ga kisa ta biyu, ya ayyuhan nabi lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtagi mardata azwajika. Wai dalilin saukar wannan ayar shine wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗakin Hafsa, sai Hafsa ta fita wajen buƙatarta. Mariya Alƙibdiya kuma baiwa ce, tana yi ma Annabi hidima. Sai ta shigo cikin shi Hafsa, wato inda ɗakin Hafsa yake, tana goge-goge, tana share-share. Sai Annabi ya ga sha'awarta, sai Annabi ya neme ta, ya sadu da ita bisa ga shimfiɗa Hafsa. Bayan sun gama ya ce to mai sauri, ya kakkaɓe shimfiɗa ya gyaggyara guri. Sai ga Hafsa ta dawo, tana dubin fuskar Annabi, ta dubi shimfiɗa ta san akwai abin da ya faru. Sai ta ce ya Rasulallahi, fi yaumi wa fi dari wa ala firashi, yini na kuma gidana ko bisa shimfiɗa ta, a yamini wagga lalata ya Rasulallahi. Wasu Annabi ya ji kunya yana susa kai, sai ya ce mata to daga yau na ɗaukar miki alƙawali ba zan koma saduwa da Mariya ba, na haramta ta ga kaina. Sai Allah ya saukar da aya, ya ayyuhan nabi, ya kai annabi, lima tuharimu ma ahallallahu laka, dan me kake haramta ma kanka abin da Allah ya halatta maka? Tabtagi mardata azwajika, kana neman yardan matanka. Dan me? Kaga azwajika an ka ce azwaj me yake nufi? Mace guda? Mata da yawa. To nan fa ga tarihin su mace nawa ce? Mace ɗaya ce ko? Wai shi na sai Annabi ya ce mata ai ki kwantar da hankalinki, kuma nan gaba in na wuce Abubakar shi zai gadon shugabanci, da Abubakar ya wuce sai babanki. Sai ta faɗa ma Aisha, Aisha ta je ita kuma ta faɗa ma Abubakar, labari da ya yaɗu. Kuma Annabi ya gama ta da Allah ya ce ta rantse da Allah in ta yadda ta tona asiri to ita kaza ce, ita kaza ce. Ta yi ma Annabi rantsuwa, sai gashi kuma ta ta faɗi. Daga ƙarshe da su Abubakar sun ka jiya da Umar da Hafs, sai sun ka tare da su Aisha sun ka ce to tunda dai Abubakar zai gadon shugabanci, bari mu yi ƙoƙari mu sa mu ba Annabi guba sai ya mutu da wuri, nan da nan da wuri wuri sai Abubakar ya gadi shugabancin tun da wuri. Sai sun ka haɗa ma Annabi kai, sai Allah ya saukar da aya yana faɗa ma Annabi cewa zai kare shi, ba za su iya mishi ba, ya kawar da kai daga gare su. Ku dubi irin waɗannan ƙisoshin. Kai da suka tafi ba ma wai hadisai ba, Ƙur'anin ma suka ce bai cika ba. Suka ce an yi canje-canje ciki. Kuntum khaira ummatin ukhrijal lin-nasi ko? Wani na karanta ayan nan kusa ga wani daga cikin Ahlul Baiti, wai sai dan Ahlul Baiti din ya ce mishi wato kuntum khaira ummatin yaqtuluna aliya wal hasana wal husaina ibnai Ali. To da gani sai gane gace ne yake mishi ko? Sai ce to ya aya take? Sai ce ai yadda aya take, kuntum khaira a'immatin ukhrijal lin-nasi. Ai shugabannin nan, shugabanni ku ne shugabanni mafi alkhairi da Allah ya fita cikin mutane. Waɗannan shugabannin su 12, halifofi su 12, an gane? Wanda su ne asalin sunan imamiyya kenan, imamai guda 12, wanda sun ce inna li a'immatina muqaman, inna li a'immatina muqaman la yablughuhu malakun muqarrabun wala nabiyyun mursalun.
Cewa waɗannan shugabannin nasu su 12 suna da matsayi da martaba wadda babu wani annabi da ya cin mata, haka ma babu wanda Allah ka aikowa, babu wani manzo da Allah ke aikowa wanda ya cimma wannan martabar, haka ma babu wani mala'iki makusanci ga Allah wanda ya kai ga wannan darajar. To waɗannan shugabannin su ake nufi, wai sai sahabbai sun ka canza aya sun ka maishe ta kuntum khaira ummatin maimakon kuntum khaira a'immatin. An gane? Suka ce akwai ma inda ake ɗauka wata sura a ɗauki wata aya a jefa ta cikin wata aya, kamar inda Banu Isra'ila suke cewa ya Musa ud'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitul ardu min baqaliha wa qissaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha qala atastabdiluna allazi huwa adna billazi huwa khair ihbitu misran fa inna lakum ma sa'altum. Sai suka ce to da bakin nan sai aka gunci aya, sai aka ɗauki ɓangaren sai aka kai can cikin suratul a'raf ne, ya Musa inna, inda aka ce musu ihbitu misran, ku shiga cikin gari, fa inna lakum ma sa'altum, kuna da abin da kuka roƙa. Sai suka ce ya Musa inna lan nadkhulaha ma damu fiha. Wai shi a cikin ayar sai su Usman bin Affan suka yi cuwa-cuwa suka ɗauke rabin ayar sai suka kai shi cikin wata sura. Haka suka ɗauka ƙur'ani ma bai cika ba. Da muna yi ma Kirista kukuri mu ce ai Babul bai cika ba. To yau in ka ce ma Kirista an caccanja Babul, zai ce to kuma cikin musulmi akwai masu cewa an canja Ƙur'ani. Su ma suna da yadda za su rama ko? So ku kalla ku gani. Don haka suka da aibanta ga waɗannan mutanen ba abin kirki ba ce. Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar muna da kirkinsu, kuma ya tabbatar muna da cewa yinin kiyama bai wulaƙanta su, zai sa su aljanna. Allah Maɗaukakin sarki ke cewa yawma la yukhzillahu nabiyya.
يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا على كل شيء قدير.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce yawma la yukhzillahu nabiyya, yinin da Allah bai wulaƙantar da annabi, wallazina amanu ma'ahu, da waɗanda suka yi imani tare da shi. Su wane ne suka yi imani tare da annabi? Nuruhum yas'a baina aydihim wa bi aymanihim, hasken su yana yalwata a gabansu da kuma damayensu. Kaga Allah ya yi alƙawalin bai bakanta musu ko? To amma wani ya ce ma yinin kiyama biyu za a yi, sai an yi ta farko da za a wasu Abubakar da Umar bulala ko? Sa'ana kuma a yi kiyama ta biyu. Gashi Allah ya ce bai wulakantar da annabi wallazina amanu ma'ahu. Gashi ya ce ya yarda da su ko laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka tahta shajara, Allah ya yarda da su. Wurare da dama ya faɗi ya ce ya musu tattali aljanna, wanda an saba karanta waɗannan wuraren. Muna da hadisi daga Jabir bin Abdullahi al-Ansari wanda Imamu Tirmidhi ya zo da shi a Aljami, hadisi na 3860. Abu Dawuda ya zo da shi a littafin shi na Sunan Aunul Ma'bud, hadisi na 4640. A wata nuskar kuma 4660. Daga Jabir bin Abdullahi al-Ansari, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa la yadkhulu nara ahadun mimman baya a tata shajara.
Baya shiga wuta ko da ko mutum guda kacal daga cikin waɗanda suka yi mubaya a ƙarƙashin wannan itaciyar, waɗanda suka wa Annabi mubaya a lokacin da aka je sulhun Hudaybiya ko? Annabi ya aza hannun shi ce hazali wa haza li Usman. Sahabbai suka yi ta ɗaɗɗora hannayensu. Daga ƙarshe Allah ya saukar da wahayi ya ce yadullahi fawqa aydihim. To Annabi ya ce babu mai shiga wuta cikin waɗannan. Su Abubakar kuna ciki ko? Wanda suka yi malakabi da khariqus sunna, mai ƙona sunna. Shi Abubakar ba mai raya sunna ba ne, mai ƙona sunna ne ma. Sa'an Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari ya ce ittala Allahu ala ahli Badrin, hadisi Abu Dawud. Allah ya yi tsinkaye ga mutanen Badar, waɗanda suka halarci yaƙin Badar daga cikin musulmi, sahabban Annabi. Faƙala, sai Allah ce musu i'malu ma shi'tum, ku aikata duk abin da kuka so. In giya za ku sha ku sha, in caca za ku yi ku yi, in zina za ku yi ku yi, faƙad gafartu lakum, ni na riga na gafarta muku. Laifi ma tun ba su aikata ba an rubuta gafara te. To balle mutum ya ɗauka khususan sayyidu sahaba Abubakar As-Siddiq al-Akbar ya ce da shi zai ja. Kun ga ba ƙaramin kuskure ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da kamar Abubakar. An tambaye shi an ka cewa ka fi so, ya ce Abubakar. Cikin mata fa ya ce Aisha. Hadisi ne ingantacce. Sannan babu wanda ya amfani Annabi kamar yadda Abubakar ya amfane shi. Da kanshi yake cewa ma nafa'ani malun qattu ma nafa'ani malu Abi Bakrin. Yace dukiya bata taba amfani na ba da ɗaya kamar yadda dukiyar Abubakar ta amfane ni ba. Ana zaune garin Makka, duk wani bawa wanda ake cuta ma saboda Allah, su Bilal da makamantansu duka Abubakar ke sa maƙudan kuɗi yana ‘yanto su. Bancin ‘yanto su da yake yi, cefanen gidan Annabi da dukiyar Abubakar ake yi. Dukiyar Abubakar ta zama baitul malin musulunci. Ita ake ɗiba ana duk abin da ake yi na musulunci, da ita ake da'awa. Don shi ne da Annabi ya tashi wa fati, ya naɗa Abubakar ya kasance shi ne khalifan shi. Ya naɗa shi ta hanyar ishara. Muna da hadisi a cikin Sunanu Abi Dawud, Aunul Ma'bud, hadisi na 4648. Haka ma yana cikin Al-Musnad na Imamu Ahmad daga Abdullahi bin Zam'a. Ya ce lokacin da rashin lafiya ta yi tsanani ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ni ina tare da Annabi cikin jama'a ta sahabbai, muna nan ƙofar gida, shi kuma Annabi na can kwance cikin gida. Sai Bilal ya kira Annabi zuwa ga sallah, ya ce a salatu ya Rasulallah. Sai Annabi ya ce muru man yusalli lin nasu, ko hori wanda ya saba wa mutane sallah. Wane ne ya saba ba mutane sallah? In manzo Allah bai na Abubakar ko? To da aka fito Abubakar bai nan, sai aka ce Umar ya ba da sallah. Umar mutum ne mai babban murya, yana ba da sallah manzon Allah ya jiya. An gama sallah manzon Allah sai ya leƙo, ya ce wa ke ba da sallah? Aka ce Umar. Ya ce ina Abubakar yake? Aka ce mai Abubakar bai na. Ya ce a je a nemi Abubakar. Aka nemi Abubakar, ya ce a dawo a maimaita wannan sallar. Kana gani yana nufin sallar bayan Umar ba ta halatta ba? Imam al-Khattabi ya ce ba sallah Annabi ke nufi ba, khalifanci ne Annabi ke nufi. Don haka wane ne khalifa bayan wucewar Annabi?
Abubakar As-Siddiqul Akbar. To sai suka ɗauke shi a matsayin ya yi ƙwace ko na shugabanci, wanda Imamu Ali bisa mimbari da kanshi yake cewa khairu hazihi al-umma ba'da nabiyiha, mafi alkhairin wannan al'umma bayan annabinta, ya ce Abubakar shine Abubakar, ya ce summa Umaru, sannan Umar. Amma tare da haka suna ganin mafi sharri su ne Abubakar da Umar da Usmanu. An kira su 'yan bidi'a, masu faɗa da sunnar annabi. Abubakar mai ƙona sunnar annabi. An kira su da jahilai, an kira su da fasikai, an kira su da suna daban-daban, an aibanta su aibi daban-daban, ana so a nuna su ba kowa ba ne. Wanda duk da Uthmanu da suke suka, wallahi suka ce kurum suke ta yi. Amma annabi ya riga ya ma Usmanu bishara cewa Allah zai baka sutura, Allah zai naɗa ka khalifanci, to ka cire khalifancin. Kada ka cire khalifancin daga jikinka, ko da munafukai sun yi ta yunkurin su cire ka, kada ka cire. Wanda daga ƙarshe aka kashe shi ko? Wanda insha Allah za mu ji yadda aka kashe Usmanu ɗin. A lokaci ake ta gwada mini tun ɗazu cewa lokaci ya yi, amma insha Allah ta'ala gobe za mu ci gaba da tafsirin mu inda muka tsaya. Za mu ji dukkanin bayanai akan daraja ta waɗannan mutanen. Mutane ne masu girman daraja. Za ka yi uwa musulmi mu darajanta su, mu zamo cikin waɗanda suke na baya masu yi ma na gaban su roƙon alkhairi ko? Kada mu zamo masu roƙon shari ga magabatanmu. Sa'annan daga ƙarshe kada a manta da neman taimakon da aka ce ana yi domin a sai wasu spiku waɗanda za a aza sama. Akwai ɓangaren da kwana biyu ba su jin tafsiri ko? Speaker ta lalace. Sannan ga janareto yana ba mu matsala yanzu. Ya kamata a sai babba wanda yake yana imma komai da komai. An fahimta? Don haka jikokinsu a Siddiqul Akbar ga ranar su ta zo. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.